Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Akwai So, kashi na uku. Kano, 1990, The Wedding Night. An ɗaura aurena a ranar Asabar, 20 ga watan Oktoba, 1990. Aure ne da aka yi na gani na faɗa, don kuwa Habibu ya yi rawan gani a lefe da kuma kuɗin aure da sadakin da ya kawo. Duk da auren namu an yi shi ne a ƙanƙanin lokaci, amma Habibu ya fitar da ni kunya. Tare aka haɗa bikinmu da su Altine, 'ya'yan Baba Jafaru, amma duk da a gidansa aka yi taron biki, hakan bai hana mutane sun gane akwai bambanci tsakanina da 'yan uwana ba. Inna ce uwar amarya, kuma har ga Allah ta tsaya sosai akan bikina. Duk abin da uwa za ta yi wa 'yarta, Inna ta mini a lokacin bikina. Bata bari na yi maraicin ummana ba a ranan. Baba Ladi ma ta taka rawa a bikina sosai. Da za a kai ni, ni da Inna muka sha kuka, ita tana kukan rabuwa da ni, ni kuma ina kukan iyayena da ba su raye a ranar da za su fi kowa farin ciki da aurena. Haka aka kai ni gidan Habibu Tireda ina kuka. Babu abin da na sani game da so sai abin da nake karantawa a novels. Babu abin da na sani game da alaƙar mata da mijinta sai abin da na karanta a littattafan soyayya na Turawa. Shi yasa lokacin da Habibu ya shigo ya fara janye mayafina, ban san ya zan amsa masa ba. Mace an santa da kunya, don haka na yi shiru ina jin warin gumi da ya haɗu da turaren da ya fesa. Bana tunanin ya sake wanka tun wankan fita a ɗaurin aure. Don kayan da ya saka aka ɗaura mana aure shine a jikinsa har yanzu. Kayan ne a jikinsa lokacin da Yaya Musa ya sa aka kirawo Bodaluko mai hoto ya mana hoto ni da shi. Ko lokacin da ya matsa kusa da ni aka ɗauke mu hoton, irin warin gumi da turaren da na ji kenan. Na rintsa ido lokacin da mijina Habibu ya kai bakinsa kusa da bakina yana shirin kissing ɗina. Bakinsa warin namijin goro yake, kamar akwai abin da ya sha kafin ya shigo ɗakin. Ban amsa masa ba, duk da na taɓa karanta yadda ake kiss a littattafan da nake karantawa. Na kwanta shiru ina shanye duk wani zafi da nake ji ta ƙasana da kuma warin gumi da Habibu mijina yake yi. Shikenan na zama mace kamar yadda su Inna ke faɗa. Na yi tunani. Da ni ɗin ba mace ba ce sai da na yi aure, sai da na yi tarayya da Habibu. Lokacin da Habibu ya kwanta gefena yana nishi, sai na ƙura wa silin ɗin ɗakinmu idanu. A zahiri duhu nake gani, amma a zuciyata ina ƙiyasta layuka nawa ne a jikin silin ɗin. Layi 8, 10, 16 ko 20. Na kasa bambancewa. Na sani daga yanzu dole na saba da zuwan Habibu. Wataƙila a haka zan saba da warin gumi da turarensa iya shekarun da za mu yi a tare a doron ƙasa. Na jima ban yi bacci ba. Na jima ina tunanin yadda gobe za ta kasance, ko akwai so ko babu. Washe gari da na tashi zan cire zanin gado don na wanke, sai na ji warin yawun bacci a jikin filo guda ɗaya. Na girgiza kai, na cire rigar filon na kai banɗaki na wanke su duka. Duk wani datti na wanke, dattin gumi, dattin yawun bacci, dattin komai. Daga gidan su Habibu aka kawo mana abin kari, ya haɗo da kayan shayi muka karya tare. Lokacin da zai fita sai ya ce mini ƙannensa za su zo, sannan da yamma za mu je na gaishe da mahaifiyarsa. Ce masa na yi to, ina tunanin abin da zan riƙa kiransa da shi. Duk sunan da na kawo a raina sai na ji bai dace da shi ba, bai dace da zamantakewar mu ba. Tun da na taso, Alhaji iyayena mata ke kiran babanmu. Ban sani ba ko tun kan ya je hajjin haka suke kiransa. Kai, duk ranar da na je gidanmu sai na tambayi Inna me take kiran baba a farkon aurensu, musamman shekaru 8 ɗin farko da take ita kaɗai babu kishiya. Da ƙannensa suka zo, na ji Yaya Habibu suke kiransa, sai ni ma na fara kiransa da hakan. Wasa-wasa kwanaki suka fara tafiya, har na yi wata a gidan Habibu Tireda. A lokacin ne kuma na fara wani mugun laulayi, kullum sai na yi amai sau 5 ko fiye. Na koma babu abin da zan ci da zai zauna a cikina. Ana cewa amare na ƙiba idan suka yi aure, amma ni watanni ukun farko na aurenmu wani mummunan rama na yi. Sai da cikina ya kai wata 4 sannan na fara samun sauƙi. A lokacin ne kuma na yi wa Habibu maganar NCE saboda Yaya Yusuf ya ce an fara siyar da fom. Tashin farko ya ce ba zan haɗa karatu da renon ciki ba, na bari sai na haihu tukun, tunda cikin na wahal da ni. Haka na haƙura ina addu'ar Allah ya sauke ni lafiya. Ba ni da matsala a zaman aurenmu.
Idan akwai matsalar da ke damuna kullum bai wuce filo da ke jiƙewa da yawun bacci ba, don kullum sai na wanke rigar filo. Ni na san hakan na da nasaba da jikon da Habibu ke sha duk dare idan zai kusance ni. Ban taɓa tambayarsa jikon na menene ba. Ban taɓa kuma ce masa bakinsa na wani irin wari idan ya sha jikon ba. Haka ban taɓa maida masa kiss ɗinsa ba, har ya ɗau hakan a matsayin ban iya kiss ba ne. Ki saki jiki da ni, ki daina jin kunya, Sakinatu, shi ya sa matan kudu suka fi ku wayewa. Haka ya faɗa min wata rana da ya nemi bakina na danne leɓena. Idan akwai abin da ke burge ni da mijina, to bai wuce jajircewansa a kan neman kuɗi da kuma kula da iyayensa ba. Kusan duk gidansu da shi suka dogara, shi ya sa ma duk abin da yake samu a kansu ya fi ƙarewa. Matan babansa huɗu kuma su 27 ya haifa. Habibu shi ne ɗa na uku, na biyu a cikin maza. Mahaifiyarsu da suke kira Goggoji ita ce uwar gida kuma ita ke da 'ya'ya tara. Babansu Malam Muhammadu Wakili mahauci ne, amma sai shegen maƙo. An ce idan yana neman mace a waje kashe mata kuɗi yake kamar babu gobe, amma da zaran ya auro ta shi kenan. Duka 'yan gidansu suna da billin mahauta, zane ɗaya da ya taho tun daga gefen hancinsu har wajen kumatu. Habibu yana da shi. Tun daren da ya fara zuwa zance wajena na lura da zanen. Habibu Tireda, kamar yadda aka fi kiransa, mutum ne mai naci akan abin da ya saka a gaba. Tun yana shekara 7 da ya gane mahaifinsu ba ta kansu yake ba, ya fara zuwa shagon Nura mai gyaran keke yana koyon yadda ake gyara. A shekara 10 ya ɗan tara jari ya fara siyar da kayan tireda a cikin tire yana ajiyewa a gefen Maman Chinedu mai markaɗe. A hankali ya dinga samun riba har ya koma kasa kayansa a ɗan ƙaramin tebur saboda jarinsa ya fi ƙarfin tire. Da kuɗin da yake samu yake biya wa kansa kuɗin makaranta. Lokacin da ya shiga sakandare, kaf anguwa babu wanda bai san Habibu Tireda ba, har a gida ana aikan mu wajensa mu siyo gishiri ko omo. Lokacin da ya gama sakandare ne ya samu ya ɗan kafa rumfa ya ci gaba da siyar da kaya. Bayan shekara 3 ya samu kuɗi ya shiga jami'ar Bayero. Zai je makaranta ya dawo ya zauna a shagonsa ya ci gaba da siyar da kaya. Daga nan kafin ya ƙare jami'a ya samu shago a kantin Kwari. Yanzu haka har Lagos yake zuwa saro kaya. Duk da yanzu ba kayan tireda yake siyarwa ba, amma har yanzu da sunan Habibu Tireda aka fi saninsa. Yana yawan faɗa mini cewa zai yi kuɗi sosai ta yadda ni da 'ya'yana da mahaifiyarsa ba za mu wahala ba. Idan ya faɗi hakan sai na ji ya ƙara burge ni saboda jajircewansa. A watan Julai 1991 na haifi ɗana Mujahid. Wata ranar Juma'a lokacin Habibu ya tafi saro kaya a Lagos. Ana saura kwana 2 suna ya iso. Ce masa na yi su yayana Muhammad ya masa huɗuba da Muhammad Mujahid saboda sunan da nake so kenan. Ba mu taɓa zancen sunan da za a saka wa abin da zan haifa ba har na haihu. Amma ni na jima da sawa a raina cewa idan namiji ne Muhammad za a saka masa, ba kuma don Muhammad ɗin sunan baban mijina ba ne, sai don sunan babana ne. Muhammad Sabo shine cikakken sunan baba, duk da dai duka 'yan gidanmu da Sabo muke amfani da shi a makaranta. Idan da mace na haifa, Maryama zan saka mata, duk da sunan uwar mijina Fatsima ne. Mujahid kowa ke kiransa saboda dangin mijina gani suke mai sunan sirikina aka sa wa yaron. Mujahid na kaiwa wata 2 na sake tunawa Habibu zancen makaranta, amma ya yi biris da maganar, kamar ma so yake ya manta da alƙawarin da ya min kafin na amince da aurensa. Har ce masa na yi idan ba shi da kuɗi ne zan siyar da filin gado na na biya kuɗin makaranta, amma ya ce ba haka ba ne, wai baya so na yi ɗawainiyar reno da makaranta ne. Ban sake tada zancen ba har Mujahid ya kai wata 7 sai ga ni da wani cikin. Gaba ɗaya wannan cikin ya dagula mini lissafi. A lissafi na idan na yaye Mujahid zan takura wa Habibu, ko da hakan zai sa na kai ƙaransa wajen yayuna ne akan ya bar ni na koma makaranta, amma sai ga ciki. Yadda cikin Mujahid ya yi min shigar sauri, haka wannan ma ya zo min babu shiri. A haka na tattara maganar karatu na ajiye saboda duk watanni 4 farko na cikina na yi su ne cikin laulayi mai tsanani kamar yadda na yi a cikin Mujahid. Wani lokaci da aka kwantar da ni a asibiti kwana na 3 ana ƙara min ruwa saboda bana iya cin komai kuma kullum sai na yi amai. Goggoji da ta zo duba ni sai ta dinga faɗa wai na cika raki. Daga samun ciki sai kwanciyar asibiti, salon kawai na saka ɗanta kashe kuɗi babu gaira babu dalili. Goggoji ba ta so na. Tun a watan farko na aurenmu da ƙannen Habibu suka zo suka ga ina soya kaji suka kai mata gulma take saka ni a gaba da cewa wai dan na taso a gidan arziki shine nake son ɗanta ya kashe duka kuɗinsa a siya min kayan ciye-ciye. Ban taɓa tanka mata ba.
Uwar miji uwa ce, irin tarbiyyar da aka min kenan. Ba ita kaɗai ba ma, duka kishiyoyinta idan na je gidan ina girmama su. Saboda yadda ta sa min ido, haka kawai sai ta turo min ƙannen Habibun mata ta ce su zo su duba me nake ci. Haka za su zo tun safe su wuni har dare kafin su tafi. Mijina yana ƙoƙari sosai wajen kyautata mini, musamman ta ɓangaren abincin da nake ci. Babu abin da na nema na rasa ta wajen wannan. Ko baya gari akwai wanda ke kawo mini naman kaza ko ƙwan zabi duk sati. Wani lokaci ko na masa magana sai ya ce gara in saba da cin daɗi, don shi Habibu wakili sai ya yi arzikin da abincin da iyalinsa za su ci ba za su taɓa nema su rasa ba. Da aka sallame ni a asibiti, dole na yaye Mujahid na kai shi wajen inna, na ci gaba da renon ciki. Ana saura wata ɗaya na haihu, Allah ya yi wa babbar yayar su mijina rasuwa. Lokacin da na haihu aka samu mace, sai mijina ya mata mai suna Aisha. Da ke da Laraba aka fi kiranta, sai ya bar mata suna Aisha, ba a sakaya ba, muke kiranta da Aishan kawai. A lokacin da na haifi Aisha sai na fara tunanin yadda za a yi na samu tazarar haihuwa saboda wannan karan na samu na koma makaranta. Da na sake yi wa Habibu magana sai ya ce wai maganar gida ne a gabansa ba maganar karatuna ba. Haka na sake haƙura har muka tare a gidan da ya siya a can Gyaɗi-Gyaɗi. Gida ne mai ɗakuna uku, don haka za mu sake sosai da yarana biyu. Ban yaye Aisha ba sai ga cikin Nana Fatima, haka maganar komawa karatuna ya bi ruwa. Kano, 2015, The Manpower. To ni ban taɓa ganin yarinya haka ba. Zaman Lagos ai ba hauka ba ne. Mami ke yi wa Aisha gulmar Hanan. Tunda ta zo daga kunna kiɗa sai zaman ɗaki, sau ɗaya da mami ta shiga ta mata magana akan ta saki jikinta a gidan, cewa ta yi to, sai dai Adama ta shiga ɗaki ta kai mata abinci ta gyara mata ɗaki, babu abin da take. Gaisuwa kuwa daga sannu Hajiya shikenan. To yanzu dai mami tun wuri in kin san ba za ki iya juran zama da ita ba, gara ki fito ki nuna mata tsarin zaman gidanki, sannan ma ba makaranta ya kawo ta ba, ba za ta je ta fara registration ba ne? Mami ta ce, da na tambaye ta cewa ta yi ta yi registration ɗin online. Kin san abubuwan ku sai ku 'yan makaranta. Aisha ta ce, ai ko ta biya kuɗi online akwai departmental registration da za ta je ta yi da kanta a cikin makaranta. To, haka ne, zan mata magana. Suka ƙarƙare hirar nasu da maganar EDD ɗin Aisha da ya kusa. Asibiti sun ce nan da kwana 9 za ta haihu. Hanan ke zaune a ɗaki, gaba ɗaya ta damu da bayanin da momin ta yi mata. Ita ta ina za ta fara da wannan baƙin guntun mutumin, ga uwa uba tumbi kamar mai cikin wata 8. Bata taɓa dating babban mutum ba, sannan tana son handsome guys saboda sake jiki take da su ta yi abin da dukkansu za su ji daɗi. Shi yasa ta manta da asalin Korede, direban dadinta ta manne masa. Hanan, kina ji na? Ina jin ki mommy, ta faɗa tana tura baki. Ba mu da lokaci, ki yi abin da ya kawo ki mu samu mafita kafin daɗin ki ya gano gaskiya. To ai mommy baya zama a garin, ni fa tun da na zo ban taɓa ganin sa ba. Use your head, Hanan. Ki nemi namban sa and ki yi wa Hajiya Sakina biyayya, ba za ta zarge ki ba. To na ji. Miƙewa Hanan ta yi ta ɗaura gashin wig ɗinta da wani ribbon, sannan ta ɗau wani gyale ta fito falo. Ganin babu kowa sai ta wuce kicin. Ta wani ɗaki ta jiyo maganar Hajiya, ta je ƙofar wajen ta buɗe. Sannu da aiki Hajiya. Barka da safiya Hanan. Lissafin kaya take ita da Adama a store ɗin. Hajiya, ko akwai abin da zan miki? Daga yadda ta yi maganar ka san ba aikin za ta yi ba. Mami ta kalli faracinta nan zako-zako, yau kuma yellow ne ba ja ba. Ta yi saurin cewa babu, ki je ki huta kawai. Har za ta fita sai kuma ta ce, Hajiya, Momi ta ce na yi wa Alhaji godiya tuntuni amma na ga kamar baya zama, ko za ki bani nambarsa na kira shi na masa godiya. Ba komai, bari in gama abin da nake. Ai kafin ya tafi ya so ku gaisa ma bai dawo da wuri ba ne a ranar. Hanan ta ce thank you, sannan ta fita. Da mami ta gama abin da take sai ta fito ta shiga ɗakin Hanan da waya a hannunta. Ganin Hanan ɗin zaune daga ita sai jan bra da denim bomb short, sai ta kau da kanta ta fara kira mata nambar. Da Hanan ta ɗau nambar sai ta ce, zan faɗa masa za ki kira shi, amma ki ce masa ‘yar Alhaji Sambo ce zai gane. Thanks Hajiya. Har mami ta juya sai kuma ta dawo ta ce, idan za ki je school da safe ki yi wa direba magana zai riƙa kai ki idan zai kai Nazif makaranta. Hanan ta fara rarraba idanu. Ta yi saurin waskewa da faɗin, ba a fara lectures ba ne, amma da an fara zan masa magana. To, Allah ya taimaka. Mami na fita, Hanan ta sauke ajiyar zuciya. Dole ne ta samu kan Alhaji kafin asirinta ya tono. Wannan matar akwai ta da bin diddigi. Ta yi saurin saving number Alhaji Habibu sannan ta danna masa kira.
Ba ɗauka ba, hakan ya sa ta ji jikinta ya yi sanyi. Anya plan ɗin Momi zai yiwu kuwa? Ta shiga WhatsApp tana duba nambar, sai ta ga ba nambar da yake WhatsApp da shi Mami ta bata ba. Ta ajiye masa miss call biyar bai ɗaga ba. Haka ta wuni a ɗaki tana ta jiran kiran Alhaji, amma shiru. Can da yamma sai ta fito ta shiga kicin wajen Mami. "Hajiya, ina ga Alhaji baya picking new number ko? I've been calling him baya ɗauka." "Af, na manta ban faɗa masa ba ne, amma da mun gama girki zan faɗa masa." Ta kalli abin da suke ta ce, "Da me zan taya ku aiki?" "No, ki bar shi, aikin gidan ma nawa ne? Na fi son girki da kaina, shi yasa kike gani na a kicin. Ki je kawai." Tana fita, Mami ta ce, "Allah ya kiyaye ta bari a taɓa mata abin da za ta ci da wannan faracin mayun nan." Ashe Adama ta ji abin da ta faɗa, sai ta fara dariya. "Ke, ba na son iskanci," Mami ta daka wa Adaman tsawa. Ƙarfe 10n dare sai ga kiran Alhaji Habibu. Hanan na ɗaukan wayar ta ji ya ce, "Habibu Wakili speaking." Maƙe muryarta ta yi ta ce, "Mai girma minista." Daga ɓangarensa ya ce, "Na tabbata sanda na yi minista baki da wayo." "Wayyo Alhaji, ni fa ba yarinya ba ce," ta faɗa da wani sexy voice. "Ke ce Hanan ko?" Ya canja zancen don baya so ya buɗe wata ƙofar da wani abu zai shiga tsakaninsu. Na farko saboda ita 'yar tsohon maƙocinsa ne. Na biyu kuma ya san Hajiya Sakina da riƙe amana. Za ta saka ido a kan yarinyar sosai, don haka ba zai samu dama a kanta tana kusa da Sakinatu ba. "Alhaji, ba na jin ka, ko za mu koma WhatsApp mu yi magana?" Ina ga, oh, kar ka ce min no please. Ta saki wani nishi, wannan ya tada hankalinsa. Nan ya kashe wayar ya tura mata WhatsApp nambarsa da yake ba wa 'yan matansa. Ko ba komai zai iya ganin ta ta WhatsApp. Abuja, 2015. Alhaji Habibu Wakili yana zaune a ɗakinsa yana danna waya ya ji ƙaran taɓa ƙofa. Hakan ya sa shi saurin kashe wayar da ke hannunsa ya ajiye ta gefe ya miƙe da sauri. Silk pajamas ja ne a jikin matar, ta saka baƙin net da ya rufe blonde wig ɗinta. Faracinta sun sha jan nail polish. "Darling, barka da dare," ta faɗa lokacin da ta ƙaraso ɗakin. Murmushi Alhaji ya yi ya ce mata barka da dare, sannan ya ɗaure towel ya shiga banɗaki. Tana ganin ya shiga banɗaki, ta yi saurin hawa gado, ta ɗauko wayarsa da ke haske ta saka pin ɗinsa da bai san ta sani ba ta buɗe wayar. Kamar munafuka ta fara dube-duben abubuwan da ke wayar, wa ya kira yau, da waye chatting, sannan me suka tattauna da Risikat Abimbola. Ganin bata ga komai ba sai ta ɗau ɗayan wayar da ke kashe ta kunna. Wayar dai ya ce mata wayar aiki ce da ke ƙunshe da sirrikan business ɗinsa da duk wasu harkokin siyasarsa, shi yasa ya saka mata tsaro sosai ko da za ta faɗa hannun abokan adawa. Kusan rabin gaskiyar kenan, amma musabbabin tsaro sosai a wayar saboda harkokinsa da mata da baya son Baraka ta sani ne. A cikin matan Alhaji Habibu guda uku, Baraka ita ce mai shegen bincike da bin diddigin duk wani abin da yake yi. Uwar gidansa Hajiya Sakina babu ruwanta da abin da bai shafe ta ba. Ya yarda da ita don zai iya barin wayarsa a buɗe ba za ta ɗauka ta masa bincike ba. Ita kuma Abimbola kaifi ɗaya ce, ta gaya masa dokokinta. Ba ta son hayaniya, idan yana wajenta ba ta son distraction. Ya yi duk abin da zai yi ya gama kafin ya shigo gidanta. Sannan babban abin da ta faɗa masa shine kar ya yarda ya shigo mata da wani cuta cikin gida. Don duk ranar da ya kwaso wani ciwo a neme-nemensa, kashe shi za ta yi. Shi yasa tarkacen condom da wasu magungunan ƙarfi yake barin su a gidanta don ko ta shiga ɗakinsa ta gani ba ta magana. Hajiya Baraka ganin ta kasa buɗe ɗaya wayar da kuma jin motsin kashe ruwa sai ta ajiye wayar ta kwanta akan gado ta yi likimo. Alhaji ya fito yana goge jikinsa da towel. Ya san halin matar tasa, amma duk bincikenta ba za ta taɓa gano yadda ake buɗe ɗaya wayarsa ba. Matakan tsaro na buɗe wayar ba ƙwara ɗaya ba ne, kuma suna caccanzawa duk bayan awa 24. Ya gama tsane jikinsa, ya saka rigar bacci, ya fesa turare, sannan ya hau saman gado ya kwanta gefen Baraka. Yana cikin tunanin yarinyar nan Hanan, Baraka ta mirgino ta kwanta jikinsa. Da muryar barci ta ce, "Ka sha man power ɗinka?" Ya yi shiru bai kula ta ba. Baraka ce ke da wannan rashin kunyar. Ba ta shayin yaɓa masa magana musamman don ta san weak point ɗinsa. "You better drink ko ina son action yau ɗin nan." Haushin maganar ta ya ji, ya yi wani sauri ya haye bargo ya kamo bakinta ya shiga kissing ɗinta da ƙarfi. Ya sa hannu ɗaya kwance igiyar robe ɗinta ya fara wasa da ƙirjinta da sauri-sauri kamar mayunwacin zaki. "Please kar ka tsinke min nipple, ni bana son gara-gara, take it easy." Ta faɗa tana ɗan buɗe ƙafafunta. Yana shiga jikinta ya fara wani gurnani yana ta ƙoƙarin buga ta da iya ƙarfin da nauyin jikinsa ya bashi.
Yadda yake nishi da gurnani, ka ce ya yi awa 6 yana aikin ƙarfi ne. Ya yi saurin fita daga ciki tun kafin Baraka ta fahimci abin ya kwanta, amma tuntuni ta fahimci hakan. Ɗan komawa gefe yayi yana kaɗa mazantakarsa ko za ta tashi, amma babu alamar za ta motsa nan kusa. Ya fi minti 5 yana kaɗawa babu abin da ya canza. A shekarun baya ƙarfin jikinsa ya saba da magunguna, yana iya taɓuka daidai ƙarfinsa, amma yanzu da jikinsa ya saba da shaye-shayen magungunan ƙarfi, sai ya zamana idan babu su ɗin shi ba namijin da zai iya burge mace ba ne. Dama ba abin da ka sha ka wani fara kamar abin kirki? Ta jawo duvet ta rufe jikinta tana sake ƙaramin tsaki. Alhaji Habibu ya tsaya cak da abin da yake yi. Ga tarin dukiya Allah ya bashi, amma ga abin da Allah bai bashi da yawa ba a hannunsa. Ko da yake Allah ya bashi daidai halittar da ta dace da shi ne, amma saboda kalma ɗaya tak sai ya kasa sarrafa abin da yake da shi ɗin, ya kuma convincing kansa da cewa sai da magungunan ƙarfi zai iya gamsar da mace. A garin Onitsha ne mafarin komai. A lokacin da yake bautar ƙasa a shekarar 1987, shi da wata kwafa da suke aiki tare, 'yar Bendel ce, ta cika ta ko'ina irin matan da yake so. Farkonsa kenan kuma a tsorace yake don bai taɓa yi ba. Sai dai lokacin da ya tuɓe a gabanta sai take ce masa, "Ha, this one too small oh." Shi kenan duk wani confidence ɗinsa ya tafi. Jiki a sanyaye ya maida kayansa ya fasa yin komai. Daga nan tunaninsa ya canza. Da ya dawo Kano sai ya fara bin masu maganin gargajiya yana neman maganin ƙara girman azzakari. Har wajen masu shayi yana neman ganye ko wani jiko da zai ƙara girman mazantakarsa. A shekarar 1989 da ya je Lagos sai ya biya wata karuwa don ya gwada ƙarfin magungunan da ya ta ɗirka tsawon shekara 2. A kanta ya fara, ba zai taɓa manta kamanninta ba, sunanta Suzy, ƙwararriyar karuwa ce, don haka bayan sun gama da ya biya ta kuɗi sai ya ce ta faɗa masa gaskiyar ƙoƙarinsa. Amsar ta yayi daidai da abin da 'yar Bendel ta faɗa masa, amma sai ta haɗa da cewa idan zai riƙa jimawa a kan mace to za ta ji daɗinsa. Daga nan ya yi amanna da maganin ƙarfin maza. Wani lokaci yakan dace, wani lokaci kuma idan ya haɗu da 'yan damfara suka bashi na bogi, idan ya sha sai ya ji shiru. A lokacin da ya auri Sakina a 1990, ya riga ya gama gane iya ƙarfinsa idan bai sha komai ba, da kuma idan ya sha maganin ƙarfi. Amma dogaransa da magungunan da kuma girma ya sa yanzu idan bai sha maganin ba, baya ma iya taɓuka komai. Ainihin natural ƙarfinsa ya ragu sosai fiye da shekarun samartakarsa. Yana jin Baraka tana minshari, sai ya tashi ya shiga banɗaki ya yi wanka. Da ya fito sai ya jawo durowa da ke gefen gado, ya fito da wata ƙaramar kwalba, ya buɗe ya kwankwaɗe dukkan abin da ke cikinsa. Idanunsa ne suka rikida suka koma ja. Babu macen da ta isa ta masa kallon ƙasƙanci. Shi namiji ne, cikakken namiji. Idanunsa tar a buɗe har awa 1 bayan ya sha maganin. Da abin ya fara tasiri a jikinsa, sai mazantakar halittarsa ta miƙe, ya yi saurin mirginawa gefen Baraka da ta jima da bacci. Babu macen da ta isa ta masa kallon ƙasƙanci. Shi namiji ne, cikakken namiji. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.